Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Shalelan Hajiya.
Faruk ya murmushi yana faɗin, "Amin Mommy, Daddy na ko yana miki waya tambayi lafiyata?" Ta haɗa rai yana faɗin haka, bai zo ba, bai yi waya ba, me nasa a ciki? Ai ka jingine shi a gefe kamar yadda na yi, zai fa kawo kansa da neman gafara wata ran, don haƙƙin mu kaɗai ba zai bar shi ba. Kana ji my son, tare za ku tafi yin umarar nan ma da Mubina. So nake dama ka warke sai a yi auren ku idan ta kammala karatunta, tun da a ƙarshen zangonta take na gamawar. Tana koma da sun yi jaraba sun gama makarantar baki ɗaya. Don haka ina son ka ji a ranka tamkar an yi auren ku an gama. Yarinyar nan tana matuƙar son ka, gashi tana baka kula sosai, wanda ka ga zuwanta nima da yadda ta dage akan ka yasa komai zo maka cikin sauƙi. Ya yi saurin cewar, "A'a Mommy, ba Mubina ya kamata ki yi haka ba. Jidda ce, don ita ce da kulawar, ba Mubina ba." Hajiya Rama ta ce, "Ƙyale waccan ki dahumar yarinya, ko zan yi ba mata ba a gabanta ba. A da ina ƙaunata, amma yanzu ta fice min a rai. Tunda har ta yi min babban laifin da na daina mata kallon 'yar arziki. Kuma ka sani duk abin da ma ta yi maka ai cikin aikinta ne. Kuɗi ne na bata, za kuma ta ƙara gaba. Sannan kuma zan ƙara mata wasu kuɗin in ta tashi koma ƙauyensu ƙarshen watan nan mako. Don haka ba na son ma ka tausaya mata, domin sun mun ka sauce macijin sari ka noƙe. Kuma ina son ka ji sosai, kada ka sake min zancen babanka ko zancen wata Jiddat. Ina maka magana mai mahimmanci ne." Ganin yadda ta canza a lokaci guda ya sa ya shiru, jikinsa ya sanyi sosai. Yana tambayar kansa, to me Jidda ta yi mata mai zafi hakan? Tabbas ko ma mai babban laifi ne. Gaban sa ya faɗi da ya tuno yadda ta ce za ta kore ta ƙauyensu. Kenan in Jidda ta tafi ta tafi kenan? Ya Allah, bai san a fili ya faɗi hakan ba. Ya dafa kansa ya shiga tunanin mafita, don ba zai iya buɗar baki ya ce mom ɗinsa yana son Jiddat ba, don zai iya janyo mata tsana tunda ta fi son Mubina a kanta. Dafa shi ta yi tana faɗin, "Son, kada ka saka damuwa a ranka fa. Na fi son ka da walwala kuma, sannan daga gobe za mu je booking na bizar Saudi." Ya yi saurin katse ta da cewa, "Amma Mommy, dole sai na je da Mubina? Gaskiya gara mu je ni da ke kawai." Hajiya ta ce da shi, "Da ita nake son mu je, hakan zai faranta ran iyayenta duk da suna da kuɗin biya wasu ma ba 'yarsu ba. Kuma ita ma ba baƙuwar zuwa Saudi ba ce, don haka tare za mu je da ita. Dan ni ma zan bi ku saboda in yi siyayyar wasu abubuwan da za a saka cikin lefanka in aurenka ya zo." Ya yi shiru cikin takaici don ba zai yi murnar zuwa Saudiyan ba tun da ba da Jidda za a je ba. Ciye ma kamar ya ce ya fasa don dai za ta ji ba daɗi ne. Ko ta yi fassara, shi yasa kawai ya ce mata, "To Mommy, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri a rayuwa." Ta ce, "Yauwa, amin my son. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara kiyaye min kai a duk inda kake." Ya ce, "Amin." Ta ce da shi, "Ka taimaka min don Allah ka ringa bata kula, tana son ka yarinyar nan. Tun kana da lafiya kuma ka sani har ta yi jigila a kanka yanzu. Sannan ga iyayenta na mutanen ƙwarai gidan girma. Yanzu an fi irin wannan haɗin, ba a son kana ɗan mai kuɗi ka auri 'yar talaka, abin baya matching sam. Sai kuma ka ga an zo an samu matsala. Ko yarinya ta yi ta faɗin rai tana gadara tana wulaƙanta 'yan uwan miji don tana cikin daula. Gara ka auri sa'ar tafiya ka 'yar masu arziki, wanda duk abin da ta zo ta tarar shi ne a gidansu, kaga babu zancen canza ko faɗin rai." Faruk ya katse ta da faɗin, "Mom, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba fa. Su ma 'ya'yan masu kuɗin akwai illar su ta ɓangaren zamantakewa. In an zo gidan auren za ki same su da rashin iya girki, rashin ba miji kula, fita inda suka ga dama, babu girmama miji, ga rashin nuna uwar miji ƙauna. To ba a taso da tarbiyya ba. Sannan ita 'yar talaka duk abin da miji ya bata ko ya mata ba ta rainawa. Misali tun da bata saba da bijinta ba." Momi tashi ta ta gyaɗa kai ta ce, "Da wannan dan wannan, amma dai ina son ka saka a ranka kana da mata aurenka Mubina, kuma so nake ku shaƙu kafin ta koma." "An gama," kawai ya ce mata, amma ya san ba zai iya ba. Momi na tashi ta bar falon ta koma ɗakinta, sai shi kuma ya tashi da sauri ya nufi ɗakin Jiddat don gano ta tunda tana masa wasan ‘yar ɓuya ne. Ya yi ta sallama a bakin ɗakin nata ya ji shiru, sai ya sa kai. Ya yi mamakin da ya gabata ciki, ya saurara yana zuba sallama a tsakiyar ɗakin, wai ko a zatonsa tana cikin toilet. Amma ba kuwa, kawai sai ya fita daga ɗakin yana cewa, to ina ta je? Sai ya tsinci kansa da leƙa ko ina na gidan, ya gabata kicin ma. Ƙarshe waje ya fita ya gabata compound na gidan, sai ya ƙarasa gun mai gadin yana tambayar su ko ya ga fitar Jidda ne. Mai gadi ya ce, "Allah ya ƙara lafiya yallaɓai, Hauwa tana waje ita da baƙo." Gabansa ne ya faɗi ras. Baƙo kuma? Yaushe to wannan yarinya ta san gari haka da take fita gun samari suke zance? Ya ayyana a ransa. Ya ji ƙafarsa ta yi masa nauyi, da ƙyar ya ɗaga ƙafafun ya juya zai koma cikin gidan don zafi yake ji, gumi na karyo masa. Sai kuma wata zuciyar ta ba shi shawara akan kar ya shiga ciki, ya je wajen kawai ya ga waye take hira da shi ɗin. Ya buɗe gate ɗin ya fita.
Yana fita ya hange su a cikin motar ita da shi suna taɗi suna dariya. Ya ji wani vibration, sannan an kawo masa cakuwa a ƙirji kamar da tsinin mashi aka harbe shi. Ya zo juya zai koma cikin gidan suka haɗa idanu da ita. Ya kalle ta sosai, fuska ba fara'a, ya koma cikin gidan. Kamar lalurarsa ta dawo ringa ji don da ƙirgi kai kansa cikin ɗakinsa, jiri na neman kayar da shi. Irin yadda ya fara ji a lokacin da lalurar ta same shi. Da ya koma ɗakinsa kuwa rufewa ya yi da key don baya son Mubina ta shigar masa yana cikin wannan mood ɗin. Saboda in ta shigo ta dame shi da surutun tsiyarta zai iya wanke ta da mari. Ta kuwa Jidda tana hango shi sai dariyar ta tsaya, a maimakon ta ci gaba da yin dariyar da Aliyu da yake bata na labarinsa, sai kawai ta canza fuska, gaban ta ya shiga faɗuwa. Shi kansa Aliyu ya rumfo ta ganin canjin, bai ƙasa a gwiwa ya ce mata, "Ya na kin canza? Ko ganin wancan da ya fito ne ya sa canza da wuri haka? Waye shi a gunki?" A hankali ta ce, "Yayana ne shi. Ɗan gidan ne, ka gani ba kuwa ce, ‘yar uwa nake a gunsa. Kuma ya hana ni yin zance, don Allah ka tafi kawai, wata ranka dawo." Aliyu ya gyaɗa kai yana faɗin, "To amma aikin ce kin kusa koma garin ku, ya za a yi na san ranar tafiyar taki? Dan in ta zo ina zo na kai ki." Ta kama baki ta ce, "Wu, garin mu da nisa fa, ina laifin ma ka kai ni tasha a ranar?" Ya ce, "To tashar ma ba sai in kai ki ba, aiki ƙoƙari mai jitar ki gaya mu ranar, kar dai in ji ki shiru kin gudu. Wala gidan zan shiga in ta yi wa hajiyar ki kuka sai an nemo min ki." Bata san lokacin da ta saki dariya ba ta ce, "Da gaske sai ka zo kai kuka? Cap, lallai za a sha kallon gardi da kuka akan soyayya." Ya gyaɗa kai ya ce, "Yes, ai ji nake ba abin da ba zan iya ba akan ki." Ta ce, "To na gode sosai da ƙauna, amma ina son ka kai ni unguwa gobe ko jibi." Da sauri ya ce da ita, "Ina za ki ce sai in zo in kai ki mana, ani yanzu na zama boye boyenki. Direban ki ne ni, kar ki fargaba kirana direban ki ma, dan duk inda kike so zan baro kasuwa in zo don kai ki, ko da ba kika cin goya ki in ta yawo da ke zan yi." Dariya ta saki sosai tana faɗin, "Eh lallai ka tafi da yawa. Ai ko dai ni ba zan azabtar da kai hakan ba. Unguwar ma da zan je gidan mai magani ne zan je kai masa cikin kuɗin sa na magunguna da na karɓo ranar da ka rago min hanya ɗin nan." Ya ce, "Ok, na gane, Allah ya kai mu, sai yanzu gobe mu je." Ta ce, "To na gode, bari na shiga gida, sai ka zo gobe." Ya ɗauko ta leda a cikin mota ya miƙa mata. "Karɓi wannan, siyayya na miki na kayan kwalliya ne da su cakulat da biskit har da cingom mai daɗi, duk don jin daɗin haɗuwa da ke. Kuma akwai ƙaramar waya Airtel a ciki da layi akai na Airtel na saka miki da kati a ciki, na loda miki, na ɗauki lambar ma. Zan kira ki mu sha hira da daddare." Nan ta karɓi leda tana faɗin, "A lalle na gode, zan dai karɓi kayan amma ban da waya, na gode. Saboda za a yi min faɗa ko a yi min wata fassara ta daban, ka riƙe ta a gaba ka bani kawai." Ya hau girgiza kai ya ɓata rai ya ce, "A sam, sai kin karɓa ko mai faɗa. Ni ba a damun da kyauta. Karɓa ake yi a yi min addu'a a sa min albarka. In kuma haka ne ban samu daga gunki ba, shikenan." Ta yi sak ta riƙe leda tana godiya, kana suka sallama ta shiga gida. A falo suka kicibis da Hajiya Ramat, suka kalli juna, jikin Jidda a sanye ta ce, "Sannu da huta Hajiya." Ta yi mata banza rai a ɓaci kana ta ce, "Ina kika je haka? Na leƙa ɗakin ki zan saki aiki na gaba kenan. Ashe ke kin tafi wani wuri ko? Eh lalle yau shine karo na biyu da Allah ya min nuni da abin da kike ɓoyewa na fita gun wasu mazan ko? To mu ga abin da kika je samuwa." Jikin Jidda a sanye ta miƙa mata ledar. Kama baki Hajiya ta yi ganin uban sayar ciki ga kuma kwalin waya, tabbas ba ƙaramin faranta mai sayayyar nan rai ta ba. Shi yasa ya kaso mata wannan kuɗi. Don ko iya wayar za ta yi 15,000 ko 10,000 don sabuwa ce kar da ita. Nan ta miƙa mata ledar tana faɗin, "Lalle kin zama 'yar gatan 'yan birni. Tunda ba za ki tsaya a matsayinki ba, haka kika zaɓa. Ba zan ce komai ba, ba kuma zan miki faɗa ba. Da hankalinki da komai, sai dai in ce ki kula dai, saboda a banza za su cuce ki su kuma gudu su barki. Dan yanzu dai namiji in ya gaji da mace butulci yake mata. Shige ki bar min nan gun, dan bana son in ringa ganin ɓacin rai a rayuwata." "Ki haƙuri momi, wallahi ba yawo na ce ba, ina waje gun baƙo, zance aka zo guna ban ɗara ko ranar fa da kuka dawo." Ta katse ta. Jidda ta ce, "A ranar kuma magani na je karɓo Faruk. Shi ne ya rago min hanya da kuɗin motar tawa ya ƙare. Gobe ma zan koma kai masa cikon kuɗin maganin." Hajiya ta ɗaga mata hannu tare da buga mata tsayi, "Min shiru ki wuce ki bar min na ce." Sume sume Jidda ta wuce ta bar gun, gaban tana faɗuwa. Tabbas ta yi nadamar fita. Ina ma bata fita ba. Bata ji daɗin fassara da Hajiyar ta yi mata ba. Abin da take guje wannan, amma Aliyu ya mata dole ta karɓa. Da ta je ɗaki ma kasa taɓa ledar ta yi. Ta saka kayan a gaba, duk murna da ɗokin da ya kamata ta yi akan waya sai ta ji ta fita a ranta. Yanzu ya za ta yi ta wanke wannan laifin nata a gun Hajiya Ramat? Ta zuba tagumi sai ga hawaye, ba komai take tunawa ba ma sai tafiya garinsu da za ta yi a gaba kaɗan. Sai dare wajen magariba ta ɗauko wayar ta buɗe ta, ta kunna, ta yi ta jujjuya ta, kana ta aje a gefe, ta buɗe kayan ta ga komai na kayan kwalliya yana ciki.
Abubuwan lasawar nan kuwa wata alawa ta gani ta burge ta, ta buɗe ta sa a baki ta hau tsotsa. Alawar ƙanshin mango take, ta shanye ta kana ta hau cin wani abu mai kama da kek don bata taɓa cinsa ba. Ya ji kayan haɗi. Ta tura kan a gefe tana kicin don ɗora girki mai sauƙi za ta yi musu. Jollof ɗin taliya ta ɗora har ta tsaye da ruwan girki tana tsaye tana jiran ya tafasa ta zuba, sai ga Mubina ta shigo. Tana ba ta umarnin wai ta saka tafarnuwa a girkin saboda Faruk. To kawai ta ce mata, dan mata ambaci Faruk da ba za ta saka ba saboda ba son warin ta take ba yanzu. Aiko da Ilai ta gama barewa tana yatsuna tana toshe hanci kafin ta daka ta a turmin ƙarfe sai ga amai yana neman zuwar mata. Hankalinta ya tashi sosai. A dole ta aje tafarnuwa a gefe ta yi baya kawai. A hakan ta gama girkin bata iya sawa ba. Ta juya a kula ta kai kayan dining ta ajiye. Amma ba kicin ya ɗau warin tafarnuwa, tana ta Allah Allah ta gama ta fice. Ta koma kicin tana son ta ɗebi abincin ta yi ɗaki, aiko amai ya taho ta ringa kakari tana nishi. Ƙarshe dai sai da aman ya zo ta yi sannan ta sami sa'ida. Ta jiga ta agun ta kasa tashi. Mubina ce ta shigo don ta jiyo. Aiko tana ganin hakan ta koma da sauri ta kira Hajiya Ramat. Hajiya na zuwa ta ga abin da ya faru. Sai ranta ya ɓaci don ta san ko aman na me za a rina. Dole ne kuma ta bata taimakon gaggawa tunda an zo gurin. Take ku ta kira likitansu na gida don a daren nan ba za ta iya kai ta asibiti ba duk da Jidda ta jigata. Dokta ne dai Dr. Abraham. Zuwan dokta suna falo dukansu har Faruk. Da komai ya taho na gwajinsa, kana ya ce abu ɗaya zai mata na gwajin hannu don yana mata wani zargi ne tunda ya ga idonta ya faɗa ta yi fari tas, sai ya ce yana son ya matsa mararta. Faruk ya ce, "Kamar ya likita, ai ba muharramaka bace da zaka samu hurumin kai hannunka kan mararta. Kawai ka bar wannan gwajin ka yi wani." Hajiya cikin ɗaga murya ta ce, "Kai Faruk, kar ka sake ka sake tofa wani abu a kai. Maza dakta ka yi abin da ya dace." Dr. Abraham ya ji ransa ya sanyi domin yana son Jiddat. So yake ji ya taɓa fatarta ne kawai ko hankalinsa ya kwanta. Ya sa ya kawo wannan salon. Ta zama zaninta a hankali ya matsa marata. Bata yarda ya gane mata al'aura ba, iya marata da ya matsa da ƙarfi sai da ta yi ihu mai ƙara. Ya yi murmushi amma ransa bai so zarginsa ya tabbata ba. Saboda duk mace in har da ciki ƙarami a jikinta ana matsa marar, in dai ta ji zafi ta gantsare ɗin nan to shaidar alamar akwai ciki. Sai ya ɗau jininta a allura ya gwajinsa nan ma ya tabbatar. Ya ce ta je ta yi fitsari ta kawo, shi ma ya auna. Ya ba ta wata 'yar roba ta je ban ɗaki ta kaɗan ta kawo. Cikin sakanni ya awon sannan ma ya ga positive. Cikin tashin hankali ya ƙura mata ido yana faɗin, "Jiddat, ya sharbanki da ganin al'adarki?" Gabanta ya faɗi. Dan wancan watan wata ba. Watan da Faruk ya fara kusantar da watan ya mutu ba ta yi jini ba. Ta kasa ba shi amsa. Hajiya ta buga mata tsawa. Tsawar har tsakar kan Faruk ya ji ta. Ya dafa kai yana kiran sunan Allah a cikin ransa. Ita kuma a hankali ta furta, "Wancan watan da ya mutu ban yi ba." Dakta ya ce, "Zancen gaskiya ciki ne da ke Jiddat, amma na satuttuka ne aka yi haka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri Faruk ya miƙe ya rikice bakinsa na ambaton sunan Allah. Idonsa akan Jiddat da ita ma a kiɗime take. Ita kuwa Mubina wata harara ta hau bin Jiddat ɗin. Dama yarinya ba ta yi mata ba, to gashi ma ashe yar bin maza ce. Nan ta ja aziyar zuciya, dama so take ta bar gidan. Ta san kuwa Hajiya dole ta kore ta saboda tana hankalta Faruk na bada hankalinsa a kanta. Hajiya kuwa dafa goshi ta yi irin bata san komai ɗin nan ba, ta ja ƙofa tana girgiza kai tana faɗin, "Amma dai Hawwa'u kin ɓata wayanki. Ya aka yi hakan? A cikin gidan nan muna tare da ke kike fita gun maza? Wallahi da na san halin tumaki kike yi bin maza, da ban fara yadda mun yi sabo da ke haka ba. Yanzu me zan ce wa iyayenki? Na ci amanar su ko na riƙe ki da amana? Ki gaya min, dan ba ni da bakin musu magana. Kin ga koke da kika yi iya shegen ki da kanki zaki tafi ke kaɗai in ya so su ji bayanin jikan da kika ɗauko musu a waje a bakin ki." Yugo Faruk ya san a cikakkiyar budurwa ya samu Jiddar, baya mata kallon mai bin maza. A lokacin yana hayyacinsa ya santa ya mace yana a halin jinya, amma ya san cikin nan dai nashi ne. Abin ya ɗaga masa hankali, sai tausayin yarinya na Jiddat ya kama shi tunda ya san za a iya mata sharri. Shi kaɗai ne wanda zai fidda ta. To ya yi shiru ne ko ya nuna nashi ne? Wata zuciya ta ce masa lallai baka ba da ladan soyayya ba in har kai shiru, kuma Jidda za ta cutu. In ko ka sake ka furta to kai zaka kunyata. Ga Dr. Abraham da ƙanwarsa Mubina, in har ya nuna musu nasa ne to tabbas zai samu tasgaro a gunsu. Mubina za ta iya raina shi har ma ta shiga mai fassara. Ga Hajiyarsa za ta yi masa wani kallo. A ga cewar yana kwance da haka ta faru. Ƙirjinsa na bugawa, idan Jidda na kansa.
Tana son ta ji cewarsa, amma sai ta ga Buris ya ɗauke kansa kamar ba alhakin amsar nagunsa ba. To yanzu ita me za ta ce a kai kenan? Wanda ya shi ma ya ja bakinsa ya gum, sai sanyayyar zuciyarta mai ƙaunarsa ta raɗa mata cewar gudu yake kar ya kunyata saboda kin ga a halin da ya abin. Sai ta gamsu da hakan, ta kuma saka a ranta gara ita ta kunyata akan shi ɗin ya kunyata. Ta san dai za ta fuskanci babban ƙalubale, amma ta ɗau alƙawarin ba za ta tona asiri ba har sai in ba shi ya faɗa da bakinsa ba. Ta ɗau ɗamarar ɗaukar kowane irin magana mai ɗaci ko mara daɗi akan hakan. Ta san akwai Allah zai fita ta gaba in ta haife cikin aka auna jininsa. To amma kuma ya ma za a yi na bari na haihu a wannan ƙauye namu da in kai abin kunya ma kake barinsa? Ta san Hajiya ba za ta riƙe ta har ta haihun ba, to ina ta dosa kenan? Kafin ta samu ansar nan, sai jin dakta suka ya miƙe yana haɗa kayansa yana faɗin, "To ni kam dai na gama aikina, saura aikin ki Hajiya." Na tirsasa ta faɗin wanda ya cikin. Ni kam taimako ɗaya zan mata, in har ta amince zan aure ta in aka zub da cikin, tunda dai wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka masa. Hajiya ta ce, "Haƙƙon aikuwa ka kyauta, dan ba zan iya riƙonta da abin kunyan nan ba. In ba dan ka kawo hakan ba kuwa ƙauyensu zan mayata, amma yanzu tunda ka faɗa hakan ka bani sati guda zaka ji result. Zan neme ka dakta, na gode." Ya fice yana mata sallama idonsa akan Jiddat yana murmusa, tunda shi kam kakansa ya yanke saƙa ya samu mafita a kanta. Ita kuwa Mubina da sauri ta matsa kusa da ita tana hantararta tana faɗin, "Kauce a kusa da ni a shawo mara kamun kai, wallahi sai kin." Wani gigitaccen mari Faruk ya kai mata yana nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kar in ƙara ji da ganin wannan ƙasƙancin daga gare ki. Ashe ciwon ya mace ba na ya mace ba ne kenan? Ke da ya kamata ki ja ta a jiki ki tallafa mata don ta samu sassauci, ko kuma ki ji cikin na waye ki bi ta a hankali, shine zaki fara bijiro da kyama gare ta? To ba zan ɗauka ba." Ran Hajiya ya ɓaci ganin abin da yau Mubina, sai ta janyo ta jikinta tana rarrashi. Ita kuma Mubina sai shagwaɓa ta tashi ta fara kuka tana daddara ƙafa, wai sai Hajiya ta ɗaukar mata mataki. Hajiya ta ce, "To my daughter, rama miki kike son na yi komi?" Mubina ta nuna Jidda ta ce, "Eh, amma akan wannan mujiyar mai sifar munafukai ita ce sila ai." Bacin rai sa Faruk ya bar gurin saboda ba zai ɗauki jin munanan kalaman Mubina ga Jiddat ba. Hajiya ta ce, "To ishirinki za ki ga matakin da zan ɗauka mai tsauri ma kuwa a kanta." Jidda da kanta ke a ƙasar ranta na soya ta kasa magana ta kuma kasa tashi. Tana jin Hajiya ta ce mata, "Ki shirya mu je asibiti a zubda cikin nan saboda dakta zan baki, gara ki aure shi saboda taimakon kanki ne." Da sauri ta ɗauko kai ta kalli Hajiyar ba ta da bakin magana. Hajiya ta haɗe rai ta ce, "Ƙwarai abin da kika ji kunnen ki ya jiye miki. Ba canji, Dr. Abraham zan baki, a rufin asirin ki kenan. Ki gode Allah ma, dan in kin koma ƙauyen ki kin san sauran. Shi kuwa ba Indiya ne wanda matan Najeriya ke buƙatar auren irinsu. Matan ma kuma on top classes wanda suka fi ki. Amma ya nuna ma yana son ki duk da abin da kika yi na Ashe kuma ya sani." Har ta buɗe baki da niyyar ta furta wanda ya mata cikin, sai ta ji wata zuciya ta kwaɓe ta saboda ba ta so ta ga ta ja Faruk matsala. Tunda ta ji bai furta cewar cikinsa ba ne, ta san baya so a gane ne. Don haka ta sha alwashin ita ma gara ta taya shi binnewa ko da za ta shiga wani hali ne. Amma zubarwar ai dole ta aminta ɗin don taimakon kanta ne. Dakta ko ba ƙaunarsa a ranta, hasali ma ba ƙaunar ganinsa take yi ba. Sai da ta kusa Hajiya sun bar falon kana ta iya tashi da ƙyar kamar ta faɗi don rashin ƙwarin jiki, ita ma sai ta yi nata ɗakin. Ko da shigar ta ɗakin kan gado ta faɗa ta ringa riskar kuka saboda ta san ta shiga tsaka mai wuyar fita. Ta san Allah ne kaɗai zai fitar ta a gun mutane akan wannan cikin. Sai Faruk da take addu'ar Allah ya buɗe bakinsa ya nuna duniya nashi ne. Zuciyarta ta buga da ta hasalo mata cewar ko bai san nashin ba ne. Ko ba hayyaci a jikinsa kamar yanzu a lokacin da ya kusance ta. To ai kuma ba sau ɗaya ba. Wani hawa ya zubo mata ta share da bayan hannunta. Tabbas ba yanda ta iya, dole kawai ta haƙura ta auri dakta don a samu a zub da cikin nan. Saboda bata san da wani ido za ta kalli mutanen ƙauyensu ba. In dai Hajiya ta kore ta kuwa, sai dai kawai ta shiga duniya don ta san makomar zancen in ta je ƙauye da wannan abin kunyar. Ta ji ina ma a ce cikin nan na halalin Faruk ne, da ta fi kowa farin ciki. A can ɗaki Hajiya ke waya da Inna Gaji bayan ta gama rattabo mata halin da ake ciki, sai Inna Gajin ta ce, "Kin san Allah, tunda aka yi haka kowa ji, to a salin alin ki yi dabara aura mata dakta ɗin, a kuma zub da cikin, in ba haka ba fa Faruk ba zai tsira ba, tunda a can ƙauyensu akwai shaidun da suka san Hauwa'u a matsayin matarsa. Kin ga duran da ya ji hakan wallahi ba zai so a zubda ba. Yo ni ko me zan yi da wanga jikan da ya fito a jikin yar ƙauye wanda nake tantama a kansa? Ai babu kafara, na san a waje yarinyar nan ta samu cikin nan.
Tun daga shi ma a gabansa dakta ya bayyana cewa ciki ne da ita, amma bai hankoron karɓa ba. Na tabbata idan har shi ya san cewar yayi zai karɓa. Balle ma ɗana yana kwance bai da lafiya, ba zan ɗora masa ba. Hajiya Gashi ta ce, to ya za a iya karɓa alhalin bai san da aurensa a kanta ba? Ai saurin kawo mafita zaki yi a 'yan kwanakin nan, kar a ja lamarin. Amma sai dai Hajiya, kar fa ki manta. Kin ce malamin ki ya ce sauƙin samuwarsa shine kusantar mace. To kin ga kuwa tunda har hakan ta kasance. Ki duba ki ga yanzu lafiyar shi ta samu tamkar da. Hajiya Rama ta ja ajiyar zuciya saboda tsabar son zuciya. Sai ta girgiza kai ta ce, kai Gaji, ni fa ko menene ba zan yarda cewar wannan cikin na ɗana ba ne ba, tunda na ga yarinyar halin tumaki take yi. Inna Gaji ta ce, sai dai da wannan dan wannan, tunda ta har ta nuna an gani. Hajiya Rama ta ja ajiyar zuciya a karo na biyu ta ce, ai ni kam dakta ya gama min komai wallahi, don lulluɓe abin ma zami mu yadda ya aure ta ta ƙara gaba, ba sai an buɗe kowa ya sani ba, tunda ko kotu muka je za a rubuta mata saki kuma ta saku. Inna Gaji ta ce, anya ko Hajiya, ga mai aure a gefe sai ai haka? To amma akwai bayanan malamai kala-kala, tabbas a wata mazhabar sai ai hakan. Yanzu dai wata magana sai na dawo zuwa ƙarshen satin nan kawai. Hajiya ta ce, haka ne, sai kin daɗin, Allah ya tsare. Inna Gaji ta ce, to amin Hajjaju. Ita kuwa Mubina a daidai wannan lokacin ta shiga ɗakin Faruk ne don lallaɓa shi da bashi haƙurin abin da ya faru cikin kisa. Tunda ta ga ya kufula ganin abin da ta yi wa Jiddat, ta san yarinya na da matsayi a gunsa kenan. Yana kan gado ya kifa kansa akan filo yana cikin zazzafan tunanin da neman mafita. Sai ga ta ta shigo a hankali ta nufi inda yake kamar wacce kwai ya fashewa ciki take tafiyar sandar. Jin taku an shigo yasa ya ɗago kansa. Ganin itan ce yasa ya haɗa rai tare da tsayar ta ta hanyar ɗaga mata hannu da buga mata tsawa. Ke, dakata mara mutuncin yarinya. Maza ki juya ki fita, bana son ganin ki. In baki fita ba kuma ni zan fita. Nan ta ja tunga ta tsaya gabanta na faɗuwa ta yi narai-narai da ido. Wanda idan ya kawo kwalla ta ce, don Allah ya yi kai haƙuri, na san ban kyauta ba. Saboda ko babu komai Jidda ta girme mani, kuma yadda kuke da ita ya ci a ce na bata girma da mutuntawa ko don saboda kai. Amma na yi nadama, kai na bisa wuyana, na tuba, ita ma na je na bata haƙuri. Take ko ya sako da jin wannan zuƙaleliyar ƙarya, sai ya saki fuska kawai yana kallon ta. Ya ce mata, to na ji na haƙura, amma in kina son ki faranta min rai in dawo in ta taki, sai in har za ki dawo ki taimaka Jidda ta kowace fuska. Kin ga dai yanayin ta, ga abin da ke tare da ita, ina so ki karɓi aikin ta ma cikin gidan nan, kama daga girki da na safe da na dare da na rana, sannan gyaran gida da sauran wahalhalun da take yi. Nan ta saurin gyaɗa kai tana faɗin, na ji na amince zan yi ayana. Yayi yar fara'a kana ya ce, to na gode ƙanwata, please a kula sosai fa. Ta ce, an gama, yanzu kana buƙatar wani abu ne? Nan ya girgiza kai yana faɗin, a amma ban sani ba ko Jidda na buƙata, ki je ki ji gunta. Ta ce, to bari na ce. Ta fita da sauri kamar gaske, amma tana barin ɗakinsa ta tsaya ƙofar shiga bedroom ɗin Hajiya. Nan ta ja tunga tana hararar ƙofar ɗakin Jidda tana faɗin, aikin banza aikin wofi. Ai wallahi baki isa ba, ba kuma zan iya zama yar boye boyenki ba. Na sha alwashin miki izaya, shegiya bakar mujiya. Nan ta nufi ɗakin ta. Sai an jima dai da daddare za ta yi masa girki ta kai masa. In ya tambaye na da za ta ce ta kai mata, da yunwa za ta fara gasa ta. A can ɗakin Jiddat kuwa kuka take ta sha mara sauti, ta fi awa guda tana yi, ta kasa rarrashin kanta tunda ta kasa samun mafita. Sai shigowar mutum ta ji duf a tsakiyar ɗakin. Ta ɗaga kai ta gan shi kamar an jeho shi yana faɗin, Jiddona, kukan na mene ne? Wani sanyi ta je a cikin ranta tana kallon sa da mamakin da take na shigowar ɗakinta da ya a yau, wanda yau ne rana ta farko. Lallai abin da dai ya kawo shi yau ɗin babba ne kuma mai mahimmanci ne. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora.